Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne. Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne. Duk ta'addancin da ake a duniya, Ibn Taymiyya shi ya koyar da ta'addancin. 'Yan kidnapping da suke ta'addanci, Ibn Taymiyya ya koyar da su. 'Yan Boko Haramun sai sun ɗaga littafi su ce kama ƙala Shekul Islam Ibn Taymiyya, kamar yadda shehun musulunci Ibn Taymiyya ya faɗa, sai su yanka mutum. A ina suka ga wannan karatun? A cikin littattafan Ibn Taymiyya. Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne. Gashi zan karanta muku a cikin littafin Ibn Taymiyya wanda ya rubuta da hannunsa. Ibn Taymiyya ya tabbatar da ta'addanci da kashe mutane musulmai ba tare da aikata laifi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yan uwa, ku duba, gashi wannan shine Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya. Gashi kamar yadda kuke gani, mujalladi na 14, mujalladi na 14. Ga abin da Ibn Taymiyya ya faɗa da hannunsa, Ibn Taymiyya ya rubuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ibn Taymiyya ya ce wa qad qatala sayfu shar'i, haƙiƙa takobin shari'a ya kashe, man qatala, wanda ya kashe, min ha'ula'i, daga cikin waɗancan, mislu shaksin lazi qatalnahu, misalin mutumin nan da muka kashe. Kaji? Misalin mutumin nan da muka kashe sanata kamsa asharata, shekara 15 da suka wuce. Wannan ya tabbatar muku ta'addancin Ibn Taymiyya. Wannan mutumi kuma da aka kashe fa musulmi ne, saboda aƙidar shi ta saba da gurɓataccen aƙida ta Ibn Taymiyya, Ibn Taymiyya ya kashe shi, yace mislu shaksin lazi qatalna. A ina naga wannan abu? Majmu'ul Fatawa, gashi mujalladi na 13. Idan ka duba mujalladi na 13, shafi na 485, zaka ga wannan magana na Ibn Taymiyya wanda ya tabbatar da cewa Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne, musulmi in bai bi aƙidarsa ba, Ibn Taymiyya kashe shi yake yi. Saboda haka ya ku Wahabiya, in kun isa ku zo ku ba wannan ainihin magana taku ka magana taku kariya. Ibn Taymiyya ɗan ta'adda ne, gashi a cikin littafin kuma Majmu'ul Fatawa. Daga ɗan uwanku mai ɓarota, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.